Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 22 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 8 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin cewa gwamnatinsa ba za ta taɓa miƙa wuya ga ayyukan ta'addanci, fashi da makami ko wani nau'in tsoratarwa daga masu aikata laifuka ba, tare da yin alƙawarin ruɓanya ƙoƙari domin rage raɗaɗin matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta. Sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ne ya sanar, wato ya bayar da tabbacin a ranar Lahadi a madadin shugaban ƙasa yayin gudanar da wani taron addu'o'i na haɗin gwiwa na coci-coci na ƙasa da aka gudanar a cibiyar Kiristoci da ke Abuja. Dakarun rundunar haɗin gwiwa na Operation Savannah Shield sun kama wasu mutane biyar da ake zargi 'yan fashi da makami ne da kuma kai rahoto ga 'yan ta'adda a wani sumame daban-daban a jihar Neja. Mai magana da yawun rundunar Kaftin Jamilu Yahaya ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, inda ya ce an kama mutanen ne a lokacin da jami'an ke sintiri na yau da kullum a wurare daban-daban a faɗin jihar. A nan ma dakarun Operation Enduring Peace da ke wanzar da zaman lafiya a jihar Plateau sun ceto wani fasto da matarsa daga hannun masu garkuwa da mutane a ƙauyen Fagin da ke ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Plateau. Kakakin rundunar Kaftin Polycarp Oteh ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ya ce waɗanda aka ceto sun samu raunuka yayin da suke hannun maharan. Wata gobara ta tashi a yammacin jiya Lahadi ta ƙone wasu sassan wani babban kantin sayar da kayayyaki a jihar Edo, inda ta lalata kayayyaki da suka kai na miliyoyin nerori. Gobarar, wadda rahotanni suka ce ta tashi ne a hawa na farko na ginin bene mai hawa biyu, ana zargin gobarar ta tashi ne daga ɗaya daga cikin na'urorin da aka sanya a rufin ginin kantin. Wasu 'yan bindiga sun hallaka jami'an hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC uku a hanyar Tsamiya zuwa Illo a ƙaramar hukumar Bagudo a jihar Kebbi a ƙarshen makon. Waɗanda aka kashe sun haɗa da Umar Aliyu da Manu Gona da Mansur Ibrahim Nasir, inda mazauna yankin suka bayyana cewa jami'an na bakin aiki a lokacin da maharan suka kai musu hari. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.